Sai kuma malam, da yake su yara ɗin, abin da wani sakaci da aka ce ana ganin yake taimakawa ga halin da ake ciki yanzu. Ko jiya malam na samu, kwanan nan ina yawan samun wasiƙu, mata suna cikin wani hali malam. Sun kai za ka ga budurwa ta kai makura, iya makura, tana buƙatan aure to the core, ma'ana zuwa ga ƙarshe. So ko da namiji ɗin ko ya taya ta, saboda ta kai makura, ta kai wani lokaci ba namiji. Hakan ya sa da yawan lokaci mata suna karɓar mazajen saboda su samu sauƙi daga ƙwaƙwalwarsu ba za ta iya ɗaukar halin da suke ciki ba.
Haka, haka.
To malam, akwai faɗakarwar da ya kamata ka yi wa su kansu iyaye a nan cewar gayar da muke barin yaran mu ba su hassa kai wannan gaya wadda ƙwaƙwalwarsu ba za ta iya ɗauka ba, cewa yana da kyau mu sake lissafi.
Wato
Akan ce sai wani lokaci sai ta gama makaranta kaza, ta gama kaza, sai ta gama kaza, abu ya kai mata nihaya, ba za ta iya fitowa ta yi ja in ja da iyayenta ba.
haka ne. Da iyayenta ba. Gaskiya ne.
Sai su koma mu suke turo mu saƙonnin damuwarsu don a isan ma iyayensu cewa barin sunan fa da suke yi suna kaiwa makura ɗin nan yana fa saba ma kwakwalwarsu da hankalinsu, shi ke sa su suke yin zina ɗin nan.
Eh. Eh. Sosai, sosai.
To malam, wani kira za ka yi ma iyaye cewar in dai yarinya ta kai lokacinta, musamman a yi sa'a ga mai su, me malam za ka ce a nan?
To. Wato
Akwai wani matsala da muke fama da ita, mutum ne yana da wadata iya gaya, sai zamanto in ya zauna zaman jiran daidai da matsayin yarsa ba zai samu ba ga ɗaukaka. A iyayenmu a baya sai su dubo wani mai hankali mai tarbiyya, sai su ƙarfafe shi don ya auri yarsu su zauna lafiya. Me yasa iyaye a yanzu ba sa yin wannan ɗabi'a ga 'ya'yansu mata, tunda masu irin kalan mazajen da suke so su aure 'ya'yansu 'yan kaɗan ne?
Haka ne.
Amma da za su yi wannan alfarma ga wani, sai ya nuna farin ciki da godiya kuma ya ɗauki yare da daraja da martaba.
Haka ne. To, daman na farko akwai wani abu da a wannan zamanin mutane suke fakewa da shi. Su ce ai daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya in ya zo mata za su yi yawa, maza su yi kaɗan, sai ga namiji ɗaya mace wajen 50 ce. Sai suna lura da wannan suna cewa wai shi yasa wai yanzu matan sun yawa. Gaskiya lokacin in ma ya zo yana kan hanyar zuwa ne. Har yanzu matan ba yawa suka yi ba.
To.
Matsalar guda biyu ce. Matsala ta farko, a duk yarinyar da kaga ta kai wannan mustawar na wannan shekarun ba ta yi aure ba, ba ta rasa mijin da za ta aura ba ne a matsayin babu. A'a, ta rasa mijin da za ta aura ne a matsayin wanda take ganin shi ya dace da ita. Amma da wuya ko a birni ko a ƙauye yarinya ta shekara 15, 18 wani bai ce yana son ta ba, wanda ko da an ce ya fito zai aure ta. Sai ka iski yarinya fa mutum 10 sun yi tayin aurenta, duk ta ce ba ta son su, sai ta koma kuma tana kuka tana cewa ta rasa wanda za ta aura. Wannan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne in ta ce ta rasa wanda za ta aura. A duk ta kore su ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wata aƙida da take zaunawa a zukatanmu mu ma mazan, kowa in ya auri mace ɗaya sai ya tsaya haka. Ya kamata a diba wannan ɗin tabbas. Duk da akwai dalilai da zai sanya mutum dole ya taƙaita akan mace ɗaya ɗin, amma da Allah wanda yake da yar dama ko kaka, tunda a yanzu an ce talaka yana aure aure da yawa, ba kyau ba kyau, gaskiya ne ba kyau, amma da Allah mai su wadatan wanda suke da ɗaya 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 guda nawa ne su suka fi yawa, wanda akwai mutum da zai iya riƙe mace 50 amma ɗaya gare shi. Ya je ya auro sauran mana a gani in za a bar su a titi ana zina da su. In an ce talaka kar ya aura don talauci, shi mawadacin shi ko dan menene aka ce kar ya aura ya zauna da ɗaya?
To ai kila matarsa ba za ta bari ba.
To yadda ta hana a ɗauko ɗiyar wata dan a hana ta zina, haka za ta haifi ta ɗiyar wata mace ta hana a ɗauke ta aure ta a bar ta tana zina. Su akan su kiyamul laili taimakon kai ne. Ki bari wata ta shigo gidan, ke ma wata za ta bari ta ki ta shiga gidan. In kin hana wata ta shigo aka bar ta ana zina, ke ma wata za ta hana ɗiyarki ta shiga kuma a riƙa zina da ita ki dawo kina jin ciwo.
Malam, maganar mawadata su ba da 'ya'yansu ga masu ƙaramin ƙarfi, me kake?
Zan shigo nan.
To ai kusan lokaci ya ƙure mana ne, dole wannan magana a yi ne gaba.
Ok, to almuhim hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ba da a qualification din namijin da za a aurarwa da ɗiya guda ɗaya ne kawai ko guda biyu.
Eh. Eh.
Har ya ce in kuka aje wata ƙa'ida wadda ba wannan ba akwai matsala. Idza atakum man tardawna dinahu wa irdahu fazawwijuhu Wa illa takun fitnatun fil ardi fasadun kabirun. Yace duk mutumin da ya zo, in dai kun yadda addinin shi mai addini ne, mai mutunci ne, ko ba shi diya. Ma'aunin kenan kawai, addini, mutunci. In ko kuka ce ba su ne ma'aunai ba, ya ce akwai fitina da babbar barna. Ya muke ciki yanzu?
Cikin fitina da babban.
To an ko hana mutum duk yawan addinin shi, in ya zo neman mace, matan motanka nawa, ina kake aiki, ina gidanka, ina ne masana'antanka. Har wani mai waƙa yana cewa idza khataba al-ghaniyyu banata qaumi raqasna min al-masarrat wal bishara wa in jaa al-faqir walau taqiyan fazina ila salati al-istikhara. To halin fa da muke ciki kenan. Ina ga kamar ana ta nuna
Lokaci ya riga ya ƙure mana.
Ga maudu'in mu ba mu gama ba, na yi zaton a sati ɗaya ba za mu kare ba ma mai maganan mai nifasi ba, istihada da sauran abubuwa. So dole dai mu bari haka, abin da aka samu Allah ya amfane mu da shi.
Subhanallah.